Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 56. Za ka fara amfani da bad language ɗin naka ko? Jan kumatunta ya yi tare da faɗin, "Sai ma na dawo tukun." Ya faɗi tare da ɗaukar trolley ɗin yana mata waving. Da ƙarfi ya ɗaga murya tare da faɗin, "I love you so much, wife." Gaba ɗaya mutane da ke wajen suka dawo da idanuwansu a kan Khalil da kuma Sarah. Ita ma Sarah ɗaga hannu ta yi tare da faɗin, "I love you too, happiness. Safe journey." Ya kuma faɗi, "Ki yi tuƙi a hankali." Yana tafiya da baya-baya. "Insha Allah," ta faɗi tana dariya. Sarah ba ta bar airport ɗin nan ba har sai da jirginsu ya ɗaga sannan ta koma mota, cike da kewar mijinta zuwa gida. Awa 1 da minti 22 suka sauka Maiduguri International Airport. Ko da suka isa mota na nan na jiran su tun kamin su sauka. Daga nan airport ɗin minti 40 ya kawo su Waziri Road. A ƙofar gate direba ya yi honin, mai gadi ya wangale ƙofa suka shigo. Gidan cike yake da mutane sai zirga-zirga ake yi, kasancewar gobe za su yi wushe-wushe. Wani kyakkyawan saurayi ne ya nufo wajen motar yana murmushi, tare da kai hannu ya buɗe gidan gaba, inda Khalil yake zaune tare da "Marhaban ya akhi." Daidai lokacin da Khalil ɗin ya fito daga motar shi kuma saurayin nan ya rungume sa tare da kama hannunsa zuwa cikin gidan ta baya. A hanya suka haɗu da autarsa Habboba. Baki ta saki tana kallon Khalil tare da soma yin magana cikin sauri da yaren Shuwa. Murmushi Khalil ya yi don sarai ya ji abin da ta ce, don cewa ta yi, "Yaya Wahid, wannan kyakkyawan shi ne mijin Habboba? Gaskiya ta dace miji." Gyaɗa mata kai ya yi tare da faɗin, "Ki faɗa wa Habboba ta kawo masa abinci a ɗakina kamun baƙi su ragu ya shigo ya gaida Ummi." Gyaɗa kai ta yi tare da kallon Khalil ta ce, "Marhaban." Shi ma hakan ya ce mata babu yabo babu fallasa. Sannan suka wuce ɗakin Wahid ɗin. Da gudu Laila ta kwasa ta yi ɗakin da Habboba da ƙawayenta suke ciki tare da faɗin, "Habboba, kin ga mijinki kuwa? Wallahi kin yi sa'a, kyakkyawa sosai ɗan gayu. Ki ci kwalliya ki baza turare ki tafi ɗakin Akhi Wahid ki kai masa abinci." Ɗan ɗago idanu ta yi ta harari Laila tare da mayar da idanuwanta kan ja da baƙin lallen da ta wanko, yanzu ana shafa mata turaren lallen a ƙafa da hannu. Habboba irin matan nan ne masu nuna isa da taƙama ga kuma matuƙar kishi, sam ba ta ƙaunar raini ko daga uban wane ne. Shi ya sa ma yanzu da Laila ta kawo mata zancen zuwan Khalil ba ta wani nuna zumuɗi ba, saboda kada ƙawayenta da ke cike a ɗakin su raina ta, ko kuma su fahimci babu wani doguwar soyayya ko shaƙuwa tsakaninta da Khalil ɗin. "Habbo, ke da Allah fita," ta daka mata tsawa tare da nuna mata waje, duk da kuma can ƙasan zuciyarta tana son ganin Khalil ɗin. Bayan fitar Lailan, ɗaya daga cikin ƙawayen Habboba ta miƙe tare da buɗe wardrobe ɗin Habboba. Ta ɗauko mata wani kaya, doguwar riga ce har ƙasa wacce ta ji wani irin rantsetsen ɗinki irin nasu na Shuwa Arab, sai mayafinsa. "Boba, tashi ga kaya ki yi ki saka na ƙara gyara miki fuskarki. Ke Anni, miƙo min wannan kwalbar turaren na kusa da ke." Ta ƙarasa maganar tana mai nuna wa ɗaya ƙasar turaren da ke kusa da ita. Wani irin taɓe baki Habboba ta yi tare da kau da kai. "Malama, ajiye wannan girman kan da jan ajin a gefe ki je ku gana." Habboba ba ta kalle ta ba ma balle ta ba ta amsa. Bayan Amina ta gama shafa mata turaren lallen, sai wannan ƙawar tata ta ƙarasa kusa da ita ta soma gyara mata fuska. Cikin mintuna 5 fuskar nan ya ƙara wani irin kyau. Gashin kanta ta warware mata wanda ya sauka har tsakiyar bayanta, ta kuma taje mata shi sannan ta kama mata tare da ɗaura mata kwalliyarsu ta goshi da kuma ƙafa. Sannan ta miƙa mata doguwar riga tare da faɗin, "Don Allah ki shiga ki saka ki fito." A yangance ta karɓi rigar sannan ta shiga ɗaya ɗakin ta kullo ƙofar. Hannu ta saka a ƙirjinta da ke bugawa da sauri, ta dafe tana mai jin matsananciyar farin ciki, don da har ta cire rai zai zo. Rigar ta saka da ya hau jikinta ya yi mata wani irin kyau. Kallon kanta ta riƙa yi a madubi tana jujjuyawa. Ta ɗan jima a ɗakin kamun ta fito. Gaba suka ce, "Wow!" Gaba ɗayansu turare suka dinga fesa mata masu ƙamshi, banda wanda aka dinga turare mata jiki da shi, don hatta ruwan wankanta turare ne. Amina kuma ta yi saurin ɗaukar mayafin tare da yafa mata, sannan ta ɗauke ta hoto. Daidai nan Akhi Majid ya shigo tare da faɗin, "Habboba, kina hauka ne? Mijinki na can na jiran ki a ɗakina fa. Yana kuma jin yunwa." Ba tare da ta ce komai ba ta gitta shi ta fita daga ɗakin ta nufi kicin ɗinsu. Kicibis suka yi da Ajidda, Yauwa, maza kicin ki haɗa min abinci mijina ya zo, ki tabbatar kin wanke hannunki kamin serving mijina, sannan ɗakin Aki Majid za ki kawo abincin. Kai a ƙasa Ajiddan ta ce, "To Anty Habboba." Tsaki Habboba ta yi tare da juyawa ta soma tafiya, majestically, ta nufi ɗakin Aki Majid. Sai da ta yi knocking sannan ta murɗe handle ɗin. Tun daga buɗe ƙofar wani baƙon fitinannen ƙamshi ya daki hancinsa, da ya saka ya ɗago daga danna wayar da yake yi, ya zuba wa ƙofar idanu. Sai da aka ɗauki wasu daƙiƙu kamun Habboba ta zuro fara tas ɗin ƙafarta, wanda ya sha lallen da ya ƙara fito da asalin kyawun ƙafar. Sannan sauran gangar jikinta ya shigo ɗakin. Kau da kai Khalil ya yi daga kallonta ya mayar kan wayar tasa, kuma dama namba ɗin Sara yake ta kira amman ba ta shiga. Samun waje ta yi ta zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Shiru ɗakin ya ɗauka. Ita tana jin girman kanta da ƙimarta, ba zai iya bari ta fara yi masa magana ba, shi kuma yana jin ba zai iya mata magana ba tunda ba ta iya sallama da gaisuwa ba. Kusan mintuna 5 babu wanda ya yi tari a cikinsu. Knocking Ajidda ta yi tare da yin sallama. Khalil ne ya amsa tare da ba ta izinin shigowa. Har ƙasa ta gaida shi ba tare da ta kalli fuskarsa ba, sannan ta ajiye tire ɗin da ta ɗauko ta fita da sauri. Habboba kallon tire ɗin ta yi sannan ta kalli Khalil ɗin tare da faɗin, "Bismillah, ga abinci ka ci." Ba tare da ya ɗaga idanu ya kalle ta ba ya ce, "Sai da matata ta cika min ciki kafin na taho nan, ki kwashe abincinki." Wani duka ƙirjinta ya yi tare da jin wani irin matsanancin kishi da tashin hankali. Ba ta iya cewa komai ba kuma ba ta tashi ta fita ba. Ajiye wayarsa ya yi a gefe tare da kallonta karo na biyu na kusan sakan 5 sannan ya ce, "Ga ki dai kyakkyawa amma babu tarbiyya, ƙwaƙwalwarki cushe take da girman kai da jin kai." A cikin zuciyarsa yake maganar. Miƙewa ta yi ta soma tafiya a hankali har ta kai ƙofa, sai ya yi tunanin yanzu haka tana iya fita ta kira Hajiya a waya, shi kuma ba tashin hankali yake so a wannan yanayin ba. "Muhibba," ya kira sunanta a karo na biyu ta kuma yi jim wani malulu ya tsaya mata a maƙoshi, jin ko sunanta bai iya kira da kyau ba. "Habboba," ta faɗi a fusace bayan ta zuba masa kyawawan idanuwanta. Murmushi ya don ya fahimci abin ya yi mata ciwo. "I'm sorry," ya furta yana mai taɓa hanci. Wani dariyar na son kubce masa. "Dawo ki zauna amaryata mu yi magana," ya faɗi yana mai nuna mata kujerar kusa da shi. Sai da ta kalli kujerar sannan a hankali ta taka ta isa wajen ta zauna, tana caka tana batsewa. "Ni fa ya kamata na yi fushi ba ke ba." Da gefen idanu ta kalle sa tare da faɗin, "Oh, haka ma za ka ce?" Gyara zama ya yi tare da faɗin, "Kin shigo babu ko sallama bare kuma gaisuwa, bayan ni ɗin babban baƙonki ne. Hakan ne ya saka ka faɗa min magana?" Ta faɗi tana wasa da jelar gashinta da ya leƙo ta cikin gyalenta. "Da na ce miki me?" Kau da kai ta yi don ko a mafarki ba ta son tunawa yana da mata. Murmushi ya ƙara yi tare da faɗin, "To ya kike, ya kuma shirye-shiryen biki?" "Alhamdulillahi," ta faɗi tana kallonsa ta gefen idanu. "Ki yi haƙuri, na so na zo tuntuni mu tattauna amma hakan bai samu ba sai yanzu." Kallonsa ta yi kai tsaye tare da faɗin, "Kuma ba ka da waya ko? Ko sau ɗaya ka kira ni ne?" Girgiza kai Khalil ya yi tare da faɗin, "Na amince na yi laifi, amma a yi min afuwa kin ji amaryata." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Na haƙura, amma sai ka ci abinci." Saukowa ya daga kan gadon tare da faɗin, "An gama my dear." My dear ɗin da ya ce mata ya sa ta ji kanta ya ƙara ƙato. Tana kallon sa ya yi serving kansa ba tare da ta sauko ba. Sinasir ne da miyar taushe da ya ji namomi, sai farfesun naman kai da kuma dambun nama. Sinasir ɗin ya saka pieces uku, sai ya saka miya da nama ya rufe tukunyar. Sai a wannan lokacin ta sauko tare da matso masa da wani bowl ɗin da zai wanke hannunsa tare da furta, "Thanks," ya ce mata sannan ya soma wanke hannun nasa, ita kuma tana tsiyaya masa ruwan. Duka ya cinye sinasir ɗin nan guda uku, duk da dama ƙanana ne mara nauyi ko kaɗan. Naman ne ya ci guda biyu kawai, ya wanke hannunsa tare da goge baki da tissue, ya matsar da tire ɗin gefe. "Amaryata, na gode," ya faɗi yana mata murmushi. "You are welcome," ta faɗi tana wani farda idanu. Daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara, kallon wayar ta yi, ganin mahaifiyarta ke kiranta sai ta yi picking tare da karawa a kunne. Cikin harshen Shuwa ta soma faɗin, "Eh, ga shi nan yanzu ya gama cin abinci, yanzun zan kawo shin?" Tana gama faɗin haka ta yanke wayar tare da kallonsa ta ce, "Mu je ciki ku gaisa da Ummi da 'yan uwanta." Gyaɗa mata kai ya yi tare da faɗin, "Ok, ba ni minute na canza kaya sai in fito."
Ok, shi ne abin da ta ce tare da ƙara gyara zama a kan kujerar. Ɗan kallonta ya yi sai kuma ya miƙe ya shige bedroom, inda Aki Majid ya ajiye masa akwatin kayansa, tare da rufo ƙofar. Tana nan a falo har ya canza kaya ya fito. Wata sky blue yadi ya saka irin mai taushin nan kuma transparent, don hatta vest ɗin da ya saka a ciki ana iya hangowa, ba ƙaramin kyau ya ƙara yi ba sosai. Miƙewa ta yi tana murmushi tare da faɗin, "Ka yi kyau." "Har na kai ki?" ya faɗi yana kallon ta. Matsawa ta yi inda yake tare da miƙa masa wayarta bayan ta cire coat. "Ka fi ni tsayi, ka yi mana pictures." Karɓa ya yi tare da yi musu hotun yana kallon ta ita ma tana kallon sa. With his surprise kawai ya ji ta kwanto a ƙirjinsa har da lumshe idanu, shi kuma ya ɗauke su hoton a haka. Haka suka yi ta yin style yana ɗaukar su. Sun ɓata lokaci wajen ɗaukar hoton kamun suka fita zuwa side ɗin Ummi mahaifiyarta, kasancewar gaba ɗaya babu bare a ciki, don duk dangi ɗaya ne, don mahaifiyar Habboba da mahaifiyar Khalil uwa ɗaya suke uba kowa da nasa. Yana shiga ɗakin ya ji kansa na neman juyawa, saboda wani irin mahaukaciyar guɗa da gaba ɗaya 'yan ɗakin suka saki, sannan suka hau yi musu wanka da turare. Aisha ƙanwarsa da kuma yayyen Hajiya da suke uwa ɗaya uba ɗaya kuma 'yan uwa da 'yan ƙani suka hau yi musu liƙi kamar kuɗi su yi kuka, don familin uwa da uba akwai dukiyar. A ranar dai Khalil sai da jikinsa ya yi tsami tsabar yadda aka yi ta jansa kamar igiya, shi ne can gaida dangi, can gaida dangin baban Habboba, kuma kuɗin jikinsa sun yi kuka. Ba shi ya samu sukunin yin waya da annurin ransa ba sai wajen 10 na dare. Ringing ɗaya biyu ta yi picking tare da faɗin, "Happiness." Cike da wani irin salo mai tafe da shagwaɓa ta kira sa. "Na'am mine," ya amsa yana mai sakin miƙa, don gaba ɗaya muryarta ya kashe masa jiki. "Tun da rana nake ta kallon wayata ina jiran kiranka, da na ji ringing nake zuwa da gudu amma sai in ga ba kai ba ne." Miƙa ya kuma yi tare da faɗin, "I'm so sorry wife, wallahi mutane suka cika inda nake gashi kuma daga can sai in yi can, ina gaido dangi tun da na sauka wallahi, shi yasa ban samu sararin kiranki ba amma kina cikin zuciyata." Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "To ya mutanen Maidugurin da kuma shirye-shiryen bikin?" "Alhamdulillahi, ina twins ɗina?" "Ga su nan suna barci kusa da ni, sun yi kewarka sosai," ta faɗi tana kallon fuskarsu. "Ni ma na yi kewarku sosai duk ba daɗi nake ji na, saboda ba na tare da ku. Amma ai insha Allah jibi ina nan dawowa. To ya ƙanwar tawa?" Sara ta faɗi. "Bari idan mun gama waya zan tura miki namba ɗinta sai ki tambaye ta da kanki. Ni yanzu kira na yi domin in yi hira da matata in ji daɗi, ko na samu na yi barci mai daɗi." Dariya Sara ta yi tare da faɗin, "To shi kenan na ji." Daga nan suka tsunduma kogin soyayya. Ba su suka kammala waya ba sai 12. Washegari da sassafe Hajiya ta kira Khalil a waya, don ita ma sau ɗaya suka yi waya jiya, lokacin da ya haɗa su magana da wata tsohuwa. Katse kiran ya yi sannan ya kira ta. Bugu ɗaya ta amsa kiran tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Khalil ya amsa tare da faɗin, "Hajiya ina kwana, an tashi lafiya?" Amsa ta bashi da, "Lafiya ƙalau. Na kira ka ne domin in tambaye ka ina za ka saka Habboba, domin yanzu maganar da nake maka ba mu jima da gama waya da mahaifiyarta ba, 'yan kawo kaya suna hanya tun asuba. Ɗan shiru Khalil ya yi don har ga Allah ya manta da maganar wajen zama. Hajiya za ta zauna ne a nan ɓangaren ki a sashena kafin a yi mata nata ginin a filin gaban sashin Yaya Abdulhakim. Wani mahaukacin harara Hajiya ta jefi wayar da shi, kamar Khalil ɗin take gani tare da faɗin, "To ubanka ya yi kaɗan, ni ke aurenta da za ta zauna min a sashi? To saurare ni da kyau, ka kira matarka ta kira 'yan uwanta su zo su kwashe kayanta na falon ƙasa kaf da bedrooms ɗin, nan Habboba za ta zauna. Idan ya so idan ka gama ginin sai ta dawo. Wannan shi ne hukuncina." Da sauri Khalil ya ce, "Hajiya don girman Allah." Katse shi ta yi tare da faɗin, "Wallahi tallahi yanda na ce haka za a yi. Zan iya ara muku guest room ɗin Alhaji domin ku saka kayan a can." "To shi kenan Hajiya," Khalil ya faɗi a sanyaye, yana jin ba daɗi a cikin zuciyarsa. Da ƙyar ya iya samun ƙwarin gwiwar kiran Sara a waya. Kai tsaye bai tunkare ta da maganar ba har sai da ya gama kashe ta da maganganun soyayya da kwantar da hankali sannan ya ce, "Mine, don Allah ina neman wata alfarma a gare ki." Zama Sara ta yi kasancewar da a kwance take tare da faɗin, "Faɗi maganarka kai tsaye, ko kuma in ce maka umarninka. Babu wata alfarma tsakanina da kai sai umarni." A hankali Khalil ya ce, "Na gode sosai, Allah ya yi miki albarka, ya saka da alkhairi."
Sai kuma ya yi shiru na wasu sakanni kamin ya ce, "To masu saurare, bari mu dakata."
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.